Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau insha Allahu za mu nuna muku yadda ake yin unlocking ɗin wato coins da Super X Exchanger suka bayar, wato ET coins. So kafin mu shiga cikin bidiyon namu, muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu, sai ya daure ya mana subscribing, sannan ya mana liking, sannan a yi sharing ɗin bidiyon nan ga sauran mutane. So ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara shiga mu fara muku bidiyon nan kamar yadda muka faɗa. So da fara idan muka shiga nan gurin, za mu ga coins ɗin namu da kuma rules da suka rubuta, wanda sai mutum ya bi wannan ƙa'idojin. So gashi nan yana buɗewa. So kun ga waɗannan su ne abubuwan da muka cika, wato za ku ga akwai na farko ɗin nan wanda gashi nan sign up ne. In mutum ya sign up za su ba shi wato coins ɗinsu guda 5, wanda in mutum ya yi rijista ya yi following ɗinsu a Twitter kuma za su ba shi, gashi nan shi ma za su ba shi wannan, gashi nan is complete. Sai kuma na wanda ya following ɗinsa a Telegram, shi ma gashi nan za su ba shi wannan coins ɗin. So kun ga waɗannan duk is completed. Sai waɗannan su ne na gaban nan wanda su ne za mu yi yanzu. So kun ga na fari, wato akwai wannan wanda za mu yi depositing, za mu sa coins. Sun ce kowanne coins mutum zai iya sawa kamar dai na $5 zuwa sama. Kun ga gashi nan sun sa ET guda 5, so suna nufin $5. Sai kuma wannan na ƙasan wanda shi ma za mu yi shi, wato shi ne wanda za mu yi future trading. So sai kuma wannan shi kuma na ƙasa wanda shi ma insha Allahu duk yanzu za mu yi wato spot transaction, wanda duk insha Allahu a yanzu za mu yi su sai mu yi unlocking. So in muka yiwo ƙasa ɗin nan, za ku ga wajen invitation shi kuma. So duk mun ɗan yi inviting ɗin mutane. So gashi nan shi ma in mutum ya invitation shi ma za su bashi. So wannan shine na introducing to friend, wato kai inviting ɗin friend ya register. So shi ma ga abin da za su baka, duk wanda ya register za su baka guda 5. So in muka yiwo ƙasa za ku ga coins ɗin namu da yake a locking. So da yake na ɗan yi inviting mutane, gashi nan ina da guda 104, za ku gan shi gashi nan, wannan shine reward ɗina guda 104. Sai kuma wanda suke unlock, wato lock kai, guda 104, sai kuma unlock wanda aka yi min locking kun ga zero. So yanzu so nake na fara yin unlocking ɗin nasu, to shine zan nuna muku. So mutum zai iya shiga ta nan yayi trading ɗin, to amma ni bari na koma ta home saboda yadda za ku gane sosai. So gashi nan mun dawo nan home ɗinmu. Sai yanzu za mu shiga wato cikin wallet ɗinmu. So in muka shiga cikin wallet za ku ga akwai overview, akwai spot, akwai wato future. So wannan shine overview wanda za ku ga coins ɗin, za ku gansu da yawa. So ba lallai mu gane ainihin guda nawa ne da mu ba. So amma in muka shiga cikin spot mutane za su fi gane cewar guda nawa ne da su. So yanzu bari mu taɓa cikin spot ɗin sai ku ga ainihin wato coins ɗin da muke da shi wanda za mu yi unlocking. So kun ga gashi nan na taɓa spot. So kun ga gashi nan za ku ga ga ainihin sa nan wanda nake da shi. So wannan shine ainihin coins ɗin nawa, gashi nan guda 104. So kun gan shi nan. So akwai USDT da nake so zan sa wanda da shi zan yi trading. Kun ga yanzu ina da 0 USDT. To yanzu zan je na yi wato depositing na USDT. Kun gan shi nan, zan taɓa USDT ɗin nan. So kamar da yadda ake a Binance ne, ba wani wahala ba ne. So mutum zai zaɓi wato depositing. In ka zaɓi depositing, so zai kawo ka kamar tutorial ɗin nan. So yanzu ni cancel ɗin wannan abin zan yi. So gashi nan kamar dai suna nuna wa mutum na yadda zai yi. To yanzu bari na yi cancel ɗinsa. So in na yi cancel ɗinsa kawai sai na taɓa next. So sai na zaɓi wannan coin zan turo. Akwai ERC20, akwai Tron, akwai BNB. To bari na zaɓi wato TRC20 tunda da network ɗin Tron nake so na amfani. Gashi nan na zaɓa. So za ku ga gashi nan ya canza, za ku ga deposit USDT amma da Tron, wato network ɗin Tron ne. Kun ga shi nan TRC20. Wannan shine wallet address ɗin zan kwafa yanzu. So yanzu in na kwafe shi zan je na turo wato USDT a cikin wannan wato wallet address ɗin kamar yadda kuke gani. So yanzu gashi nan na riga na tafi na turo. So idan na zo na yi refreshing bayan na turo, za ku ga coins ɗina ya hau. So gashi nan na turo 5.3 na USDT wanda da shi nake so zan yi wato wannan future trading, wanda sai mutum ya yi wannan trading sannan zai yi unlocking. So kun ga yanzu ina da 5.3 wato USDT wanda shi na sako yanzu. So kun ga ga ainihin wato ET ɗina da nake da shi wanda shine nake so zan yi unlocking ɗinsa yanzu. So a hankali a hankali ake unlocking, ba za su yi ma gaba ɗaya ba, ya danganta da yawan trading ɗin da kai. To yanzu gashi nan kamar yadda kuke gani. So zan shiga nan na yi transfer ɗin wato USDT nawa daga kan wato spot ɗina ya koma wato wajen future trading. So yanzu in na shiga nan zan shiga open ɗin nan, wato open now. So in na shiga zai kawo min nan gurin. So sai na zaɓi wannan na Gashi nan dai a saman nan, kamar yadda kuke gani, akwai wannan USDC ɗin nan. So shi nake so na canza ga spot nan. So da yake coins ɗin nawa a cikin spot yake, kun ga wannan na farko, nan kuma spot. To zan canza shi spot ɗin ya koma sama, shi kuma wannan ya dawo ƙasa, saboda in kuka kula za ku ga from da kuma to. So daga spot nake so na dawo da shi cikin wato future trading. Gashi nan na taɓa, ya canza. So nan sai na zaɓi duka Tron wannan USDT da nake da shi, gashi nan 5.3. So nake kawai na sa shi gaba ɗaya. Gashi nan na taɓa, sai na taɓa confirm. So bayan na taɓa confirm, gashi nan transfer ɗin za ta tafi. So yanzu zan yi transfer ɗinsa. Kun ga yanzu ya dawo zero, babu a cikin spot ɗina. To yanzu ya koma future. To yanzu kun gan shi nan ba, kun gan shi nan babu. To yanzu in na taɓa cikin future trading ɗin na, ko in ce cikin future ɗina, so zan gan shi a ciki. So gashi nan kun ga na taɓa. So kun ga gashi nan ya dawo nan gurin. So wannan USDT ɗin nawa 5.3 ɗin nan, da shi nake so zan yi trading. Na yi trading, akwai adadin da ake buƙata, sai su yi min unlocking na iya adadin abin da na yi trading. Kun ga gashi nan ya fara ɗan fluctuating kamar yadda kuke gani. So za ku ga ya ɗan fara raguwa. Nan kuma za ku ga ainihin abin da na turo. Nan gashi nan a leverage, da kuma nan kuma ainihin abin da na turo. So ga su nan za ku ga akwai coins coins da yawa, ya danganta da wanda mutum yake so ya yi trading. Kowanne kake so za ka iya yin trading da shi, ya danganta da wanda ka turo. So gashi nan zan taɓa nan gurin, wato wajen future ɗin nan, sai na shiga wajen trading ɗin. So idan wajen trading ɗin ya buɗe mun kamar haka, so kun ga yadda ainihin fuskar take, kamar da irin na Binance ne. Na san wasu da yawa sun san yadda ake yi, sabida trading ɗin kamar yadda na Binance yake ne, mutum zai iya zaɓar duk coins ɗin da yake so. So in na shiga nan gurin, kun ga TRX USDT ne. So mutum zai iya shiga ya canza iya duk wani coins da kake so, za ka iya trading da shi. So in dai ka sa ka tafa shi, in akwai shi a ciki za ka gan shi. Kun ga kamar nan zan iya sa BTC. So zan iya trading da BTC in na ga dama. Gashi nan ya fito. So amma zan bar shi akan TRX ɗin da yake. So da shi zan yi trading ɗin, tunda kowanne coin za ka iya da shi. Gashi nan na bar shi akan TRX. So yanzu abin da zan yi shine zan taɓa nan gurin leverage ɗin nan, gashi nan 150 ne. So zan iya bar shi a 150 ɗin sabida volume ɗin da nake so na trading. Nan kuma wajen market, mutum zai iya shiga ya saita stop loss ko kuma wato take profit, duk da dai irin saite-saiten nan da ake yi. So kun ga ainihin coins ɗin nawa. So in mutum ya shiga cikin market ɗin nan, zai iya canza wato yanayin market ɗin da yake so. So amma zan iya bar shi a haka saboda kawai mu so muke mu yi unlocking, ba maganar trading ɗin nan muke ba yanzu. So gashi nan a nan gurin kuma zan iya sa adadin da nake so na shiga kasuwa da shi. Nan kuma in na taɓa zan iya sa gaba ɗayansa, zan iya jawo shi, ko kuma na taɓa plus ɗin nan. So zan iya amfani da wannan, in na jawo shi nan, to zan yi wato zan shiga kasuwa da gaba ɗaya coins ɗin da nake da shi. Za ku gan shi a ƙasa ya fito 5.3 ɗin nan. So kun ga gaba ɗaya wato USDT na da nake da shi zan shiga kasuwa da shi. So shine in ina so na yi buying na taɓa long, in ina so kuma na yi selling sai na taɓa wato short. So waɗanda dai suke forex trading, na san duk sun san waɗannan abubuwan. So kun ga ainihin wato USDT na. So yanzu zan taɓa wato long, sai na shiga na yi buying. So sabida bana so bidiyon na ya tsayi sosai. Kun ga ga wannan ɗin nawa, ga balance ɗina. So yanzu idan ina so na yi buying zan taɓa long, idan ina so na yi selling zan taɓa wannan. So yanzu bari na shiga kawai na yi buying ɗin kamar yadda kuke gani. Zan taɓa shi long ɗin nan sabida na samu na yi buying, sai na yi unlocking ɗin wato wannan ɗin na. So da mutum ya taɓa za su ce mai ya yi quiz. So idan mutum bai yi quiz ɗin nan ba ma, ba zai iya shiga ya future trading ba, kamar dai na Binance ne, su ma in mutum zai shiga sai sun ɗan mai wato quiz a kai. So dole sai mutum ya yi quiz ɗin nan, ko da ka sa try later ba zai yi ba, dole dai sai ka dawo ka yi quiz. To yanzu zan katse na gama quiz ɗin nan sai na dawo. So kamar yadda kuke gani, gashi nan na gama quiz ɗin, yanzu zan taɓa long ɗin nan, zan shiga kasuwa. So gashi nan ina taɓawa, kun ga gashi nan order successful. So zan ga order ta a ƙasa, gashi nan na shiga a profit. Kun ga ina da plus 6, wato har na samu wato 6% ko in ce plus 6. To gashi nan kuma ya dawo negative. So a haka aka zan ɗan rinƙa kula da shi. So wasu za ku ga in suka shiga trading suna barinsa. So amma ya kamata, tunda ni unlocking zan yi, zan ɗan iya tsayawa na kula, da ya bani riba sai na fita. Yanzu kun ga har yanzu a negative nake, wato a loss nake. So zan ɗan jira shi, in ya bani riba kawai sai na fita. So na ga abin ya ɗan ɗau lokaci, bari kawai na katse trading ɗin nan saboda kar bidiyon ya tsayi. So gashi nan na katse trading ɗin yanzu.
So bari mu ƙara shiga wajen coins ɗin nan namu, wato wajen airdrop ɗin, sai mu ga wanda suka yi mana unlocking na ɗan wannan trading ɗin da muka yi. So gashi nan kamar yadda kuke gani na shiga gurin. So yanzu gashi nan yana ƙoƙarin buɗewa. Bari mu taɓa wajen unlocking rules ɗin nan ku gani. So da mun taɓa wajen unlocking rules ɗin nan, za mu ga in sun mana unlocking na adadin profit ɗin a trading da muka yi. So yanzu kun ga gashi nan a cikin 104 da nake da shi, sun mun unlocking ɗin 0.006274. Sannan ga wanda ya rage 103 ne a maimakon 104. So haka ake yin unlocking na shi wannan coins kamar yadda kuke gani. So kowa zai iya zuwa ya unlocking ɗin nasa. So sabida kar bidiyon ya tsayi, bari mu bar shi a nan. Sannan kuma muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, ya daure ya mana subscribing, sannan a yi mana liking na wannan bidiyo, sannan a yi sharing ga sauran mutane. Mun gode. Sannan idan mutum yana da wata tambaya, kamar yadda aka saba, zai iya mana tambaya a cikin comment, insha Allahu za mu ba shi amsa. Sannan kuma a cikin description na wannan bidiyon za mu ajiye muku wato link na ita wannan Super X ɗin. Duk wanda bai rijista ba zai iya shiga ya rijista. Mun gode.